Daga jihar Borno, sojoji sun daƙile harin Boko Haram kan masu zaɓe. Dakarun sojojin Najeriya sun daƙile wani hari da mayaƙan ƙungiyar ISWAP suka kai kan masu zaɓe a garin Damboa da ke ƙaramar hukumar Damboa a jihar Borno. Mayaƙan dai sun ƙaddamar da harin ne da misalin ƙarfe 10 na safe yayin da ake tsaka da gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha a ranar 18 ga watan Maris. Majiyar mu ta jaddada cewa maharan sun yi ta harba bama-bamai, an yi nasarar daidaita lamura daga baya kuma an ci gaba da yin zaɓe a mazaɓar. Majiyar ta ce cikin gaggawa dai sojoji suka amsa kiran neman ɗauki da aka yi musu, kuma sun yi nasarar dawo da komai yadda yake a garin, kuma an ci gaba da harkokin zaɓe. Wakilinmu ya yi yunƙurin ji ta bakin kakakin 'yan sandan jihar Borno, Sani Kamilu Shatan Baya, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba, bai amsa kiran wayan da aka yi masa ba.